Yaya kuke ganin wannan zance na Dr. Fatima? Yadda na yi kicibis da 'yan ta'adda a daren jiya Asabar, misalin ƙarfe 2:45 na dare, wato jeje Asabar na dawo daga halartar maulidin wani ƙanina da na samu gayyata a Kano, sai hanya ta biyo da ni ta wani yanki wanda zai sada ni da babban titin Gwarzo Road. Na biyo bypass na sabon titi wanda zai haɗa ni da wani yanki ta tsakiyar unguwar Kadawa na Gato Junction na makaranta mai zaman kanta da ta shahara da suna Kuntau. Daidai wani tsohon rami da aka cike a unguwar ta Kadawa da ake cewa ramin ƙasa, na kicibis da su. Goyon uku-uku suka yi akan mashinan ƙirar boxer, Fulani ne, zunzurutun adadin mashinan da suke kai ya haura 100. Na jijjiga matuƙa da na gansu kewaye da abin hawan da nake kai. Yaren da na yi musu na Fillanci shine ya ƙwace ni a hannunsu. Kana suka ɗunguma suka nufi inda suka dosa. Lallai ina jan hankali ga gwamnati, ga dukkan jami'an tsaro akan su yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a jihar Kano tare da tsaurara sa ido musamman ga baƙi masu shige da fice idan dare ya fara turawa. Wallahi azim ɓata gari na amfani da sulasainin dare wajen nema wa kansu mafaka. Masu unguwanni da mazauna garuruwan da ke gefen birni, lallai mu mai da nutsuwarmu ga harkar da ta shafi tsaron kai, don tabbas waɗanda na haɗu da su a daren jiya baƙi ne. Ya Allah ka kyautata rayuwarmu, ka rufe asirinmu, ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da jihohinmu. Ka tsare rayukanmu da lafiyarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Dr. Fatima Sani, wanda ta yi rubutun a ranar 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2022, wato jiya kenan. Bayan wannan rubutu da Dr. Fatima Sani ta saki, wato dai mun ji cewa Barista Abba Hikima ya fito ya kuma ja hankali na gwamnati da jami'an tsaro da su daina ƙaryata ko kuma mai da irin wannan bayanai jita-jita, su je su bincika domin tabbatar da sahihancin batun. Wanda kai tsaye kuma sai muka ga kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wato Abdullahi Kiyawa, ya fito ya ƙaryata wannan batu, wanda ya wani bidiyo na kusan minti 3 yana ƙaryata wannan al'amari da kuma ba da ba'asin me ya faru har aka yi zaton 'yan ta'adda ne. Ga dai bayanin wato SP Kiyawan. To jama'a, kun ji dai jawabi daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda dai ya ce fa ba irin dasan da ita Dakta wato Fatima Sani ta yi ba ne ba, na cewa masu mashinan sun zarce 100. Ya ce mashina shida ne yadda ya ba da ba'asin binciken da suka yi. To abin da ya jira mu gani shine dai yadda al'amarin yake, domin dai ita yadda ta bayyana ta ga abin nan rai aini da idanunta, amma dai rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta ƙaryata wannan batu. Yanzu dai ya rage ga su mutane da kuma mahukunta musamman a yankin Kuntau ɗin na jihar Kano su suma fito don su ba da ba'asi domin tantance tsakuwa da aya, domin dai wannan al'amari ne na tsaro da ya shafi kowa da kowa. Allah ka zaunar da Kano da Najeriya lafiya. Haza bisalam daga taskar al'umma. Bayan rasuwar marigayiya Sadiya, 'yan sanda a jihar Yobe sun cika hannu da mijin Sadiya wanda ake kira da Ibrahim Inusa Bature, wanda ya gana mata azabar da har ya kai ta ga hallakawa. Da dai za a iya cewa al'amarin ya zama cin zarafin bil'adama ne, amma yanzu batu ne na al'amarin kisan kan ɗan adam, wanda yanzu dai haka an riga an cafke shi, kuma rundunar 'yan sandan tana nan tana gudanar da bincike wanda ake neman shaidu da yadda za a haɗa dukkanin bincike. Da zaran ya kammala za a mika shi ga kotu domin dai tuhumarsa akan wannan al'amari na cin zarafi ƙarshe har ga kaiwa ga hallaka ta. Duk da hukumar 'yan sandar ta ce ta yi ƙoƙari na so ta zo jihar Kano domin ƙoƙarin tattaunawa da marigayiya Sadiya ko za a iya samu ta yi magana domin samun wasu shaidu. Amma.
Amma kuma dai hakan bai faru ba, duba da mahaliccinta ya karɓe ta, kamar yadda shi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yoben ya bayyana. Kakakin rundunar jihar Yoben ya bayyana hakan ne a wani tattaunawarsa da gidan jarida na BBC Hausa, inda kuma aka yi batu akan cewa ko shin za su miƙa shi mai laifin ga 'yan sandan jihar Kano, inda ya ce baya cikin tsarin su na aikin 'yan sanda. Duk inda mutum ya aikata laifi a nan ake hukunta shi, kuma nan ake miƙa shi ga kuliya ta sabo domin ya girbi abin da ya shuka. Yanzu dai wannan al'amari jama'a sun zuba ido kuma sun buɗe kunne, suna jira su gani wani irin adalci za a yi wa Sadiya. Kuma ko ba komai, kiraye da kiraye da muka ringa yi shine ya saka wannan al'amari ya faru, kamar yadda za ku ji a rahoton shi kakakin 'yan sandan.
Muka samu maganganu yana yawo a social media da cewa wani ya ɗaure matarsa a gida tsawon shekara ɗaya. Daga nan muka samu adireshin shi mijin nata, wani da ake kiransa Ibrahim, wanda shi ma mazaunin Nguru ne. Muka kira shi, muka interview ɗinsa. A dai nashi bayanai shi ya musanta cewa zargin da ake masa. Wacce saboda bayanai ɗin da yake hannunmu mun kama shi. To a yanzu dai da nake maka magana, already mun riga mun fara iya namu bincike. Sai kuma cikin wannan sati muka ji labarin cewa ta rasu a asibiti.
Kasancewar ka ce ya musa abubuwan da ake zargi a shafukan sada zumunta, shi wani bayani kamar ya baku?
Muke bayani ne, mun gaya masa ga dalilin da ya sa aka kama shi, ko yana da wani abin da zai faɗa, ya nuna cewa shi abin da ake tuhumarsa ba gaskiya ba ne. To kaga a wannan lokaci shaidu da muke da su dole sai mun tattara su, mun samu waɗannan bayanai, inda dama mun yi ƙoƙarin ma mu garzaya mu je asibitin kafin muka ji ma rahoton cewa ta rasu, domin kaga ita ce shaida farko.
Yanzu rasuwar da ta yi ko zai sauya yanayin yadda za a tuhume shi misali a kotu?
Eh, dole zai sauya, amma sauyawar ya danganci rahoto da za mu samu daga asibiti, domin yadda ta mutu ta yi sanadiyan wannan ukuba da ta shiga ne. Kaga dole zai canja sakamakon yadda za a ɗauke sa a zaman cin zarafi da wa'insu laifuffuka wanda suke kama da wannan. Don wannan bayanan shi za mu yi amfani da shi a zaman shaidunmu mu gabatar da shi a gaban kotu.
Kamar yaushe kuke sa ran gabatar da shi gaban kotu?
Eh, yanzu kawai mun samu bayananmu daga wurin likita a Kano da kuma samun sauran shaidu kamar na iyayenta da makwabta da dukkan sauran bayanai da muke ganin ya kamata.
A lokacin da kuka je gidan, ya kuka same ta?
Ba mu je gidan wai lokacin da take gidan ba, ba mu ma haɗu da ita ba. Mu mun samu bayanai ne muka je muka kama shi.
Kun je kamar kun ga yanayin inda da aka ce take ajiye?
Mun je mun kalli gidan. Mun kalli gidan inda aka ajiye ta, ɗakin ta ne daban haka nan tana zaune a ɓangaren ɗakin ta inda ake tuhumar da cewa yana kulle ta. A dai bayanai dai wayansu bayanan da har yanzu ba mu gama kammala binciken mu akai ba.
To ina gaskiyan batun da ake cewa za ku miƙa shi ga rundunar 'yan sanda a can jihar Kano?
Ba zai yi mu miƙa shi rundunar 'yan sanda jihar Kano ba. Kaga a yanda tsarin aikin 'yan sanda yake, duk inda laifi ya wakana a nan ake tuhumar mutum da kotun da take zama a wannan wuri. Ba a Kano aka yi mata wannan laifi da ake tuhumar sa da shi ba. A Yobe ne ya faru.
Wannan shine rahoton da muka samu muku daga BBC Hausa game da mijin Sadiya Ibrahim Inusa Bature, wanda ya yi mata ɗauri, ɗaurin da ya ba wa mutane mamaki, wanda har tsawon shekaru 11 yana azabtar da ita da ruwa rabin kofi da kunu tsalala, sai hasbiya da yake gasa mata, da dai wani abu da al'umma suka zarga da manufarsa na tsafe-tsafe da wasu abu da Sadiyar, wanda ko bayan an ceto ta bata kai ko da sati guda ba ta rasu a asibitin Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, duk da ƙoƙarin da aka yi na ceto rayuwarta, amma abin ya ci tura, duba da haƙiƙa ta taɓu ta ko'ina a wannan azabtarwa da mijin nata ya mata, amma yanzu ya faɗa hannun hukuma, muna jiran sakamako.